Ko wani ɗan uwa wanda yake bani labari yake cewa a daga cikin dabbobi akwai waɗanda ake sa musu wasu waƙe-waƙe da kiɗe-kiɗe sai su fara yin kwai, kamar kaji haka. Akwai kajin da ake sa musu haka. Akwai bidiyon da na gani, doki ne ana kaɗa mai ganga yana yin rawa.
Masu magana na cewa gyara kayanka baya zama sauke mu raba. Idan alƙiyama ta tashi, aka zo da halittu gaba ɗaya aka tsayar da su gaban Ubangiji. Mai sallah zai zo da sallah yana tutiya yana alfahari da ita. Mai azumi zai zo da azumi yana alfahari yana tutiya da shi. Wanda yake wata sana'a wacce Allah ya halatta masa, kamar kasuwanci, kamar noma, ba shi da wani ɗarɗar game da wannan kasuwanci da yayi, zai zo da su ba tare da yana tunanin Allah zai tuhume shi akan me yasa yayi kasuwanci ko me yasa yayi noma ba. Ba Allah ba zai tuhume shi akan wannan ba, Allah zai tuhume shi ne kawai akan me yayi da wannan noman bayan ya samu. Amma wanda yayi rawa, yayi waƙa, wanda yayi kiɗa, ya zo gaban Ubangiji subhanahu wataala, ba shakka yana cikin tsoro, yana cikin razani. Ta tambaya Allah zai masa, sannan in an tambaye shi wace amsa zai ba da. Na imani da cewa aka tambayi wanda ya sallah zai ce Allah kai ka ce in yi, annabin kai isar mini. Haka mai azumi, haka duk wani mai aikin da'a, haka wanda yake kasuwanci ko noma zai ba wa Allah amsa da cewa annabinka ya halatta mini, domin annabinka bai haramta mini ba. Masu kwana wajen kallon fina-finan banza, wajen sauraron kaɗe-kaɗe da raye-raye, daga cikinsu ma akwai wanda kwata-kwata baya jin karatun Alkur'ani sai kiɗa da waƙa. Daga cikinsu akwai wanda zaka buɗe wayarsa zaka iya samun waƙoƙi 100, ba za ka iya samun wa'azi ko karatun Qur'ani ko ɗaya ba. Ire-iren waɗannan suna tattare da nadama ranar gobe alkiyama, ranar da Allah zai tattaro halittu gaba ɗaya ya tsaye da su a gabansa. Menene hukuncin kaɗe-kaɗe da raye-raye a addinin Musulunci? Sannan sana'ar kiɗa da waƙa ta halatta?
Amma Annabi ya ce sauraron kiɗa da waƙa yakan hana mutum ya amsa tambayan kabari. Mutuwa ba ta da tabbas.
Sukan wani zai ce ma in ran shi ya ɓaci, in ba ya ji waƙa ko ya ji kiɗa ba, hankalin shi bai natsuwa. Wani ma ba zai iya bacci ba sai ya sa earpiece yana jin waƙa har bacci ya ɗauke shi. Kamar da kuma za mu gani, akwai wani malami a nan arewacin Najeriya wanda ya yi magana cewa wanda duk baya jin waƙoƙi irin na Turawan nan su Michael Jackson da sauransu, kamar yana zaluntar kansa, yana cutar kansa. Saboda haka wasu suna amfani da kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe wajen natsuwa da samun natsuwa da jin daɗi a zuciyarsu. To wannan wani abu ne wanda za a iya cewa sukan ji daɗi in suka ji kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe, yana sa zuciya ta ji daɗi. Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ba duk abin da mutum zai ji daɗin sa saboda kyan wannan abin ba shine yake mai kyau ba. Ba komai da zaka ji daɗi ko ka ci shi ko ka amfana da shi dan yana da daɗi ko yana da kyau ya kasance mai kyau ba ne. Yace ba komai ke da kyau ba. Yace fa inna akhilal khinziri, ya ce saboda lalle mai cin naman alade, yastalidhuhu akiluhu, yana ji mai cin naman alade yana jin daɗin sa. Na taba wata mata ta taba bani labari, tace naman alade, lokacin da ta taba cin naman alade a shekarun baya, tace yafi naman kaza daɗi, wanda shaida ne mutane kan ce yana da maiko da sauransu. Saboda haka yana da daɗi, amma bai da kyau. Mutum in ya ci zai ji daɗi, amma bai da kyau. Wa sharibul khamri yastalidhuha sharibuha, haka mai shan giya, shi ma mai shan giya ai yana jin daɗin giya, amma kuma ba shi ya nuna cewa giya tana da kyau ba. Bal ma wani ya taɓa bani labari daga cikin masu shaye-shaye, ban sani ba ko yana shan giya ko ba shaye, amma ya ce daga cikin kayan shaye-shaye babu wani kayan shaye-shaye wanda ya kai giya daɗi, saboda yana sa jikin su ya zan ce ya narke ko me ya riƙa marisa ko me. Saboda haka duk abin da suke shan shaye-shaye babu wanda yake suke jin daɗin sa kamar giya. Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wa mimma yubayyinu dhalik, ya ce cikin abin da zai bayyana haka, anna sama al-alhani yataghadha bihi ahlul jahli aktharu mimma yataghadha bihi ahlul ma'rifa. Yace sauraron waɗannan waƙe-waƙe da kiɗe-kiɗe da rairayen nan, mutane ma'abota jahilci sun fi jin daɗin shi, ya fi zama masa abinci fiye da yadda yake zama ga ma'abota ilimi, ma'abota hankali. Yace kama ya taghadha bihi al-atfal wal baha'im wan nisa, kamar yadda kiɗe-kiɗen nan da waƙe-waƙe yara, 'yan ƙananun yara yakan zama masu kamar abinci, suna son shi, wal baha'im da dabbobi, wan nisa da mata. Akwai wani dan uwa wanda yake bani labari yake cewa a daga cikin dabbobi akwai waɗanda ake sa musu wasu waƙe-waƙe da kiɗe-kiɗe sai su fara yin kwai, kamar kaji haka. Akwai kajin da ake sa musu haka. Akwai bidiyon da na gani, doki ne ana kaɗa mai ganga yana yin rawa. Saboda haka yara ƙanana da kuma dabbobi da mata suna son wannan kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙen nan.
Wa kama yakthuru fi ahli al-bawadi wal a'rab, kamar yadda kuma ma'abota ƙauyuka da kuma Larabawan ƙauye su ma sukan ji daɗin wannan kiɗe-kiɗen, suna son shi. Wa kullu man da'ufa aqluhu wa ma'rifatuhu, haka duk wanda kwakwalwar shi yake da raunin ƙwaƙwalwa da raunin ilimi, to shi ma yana son wannan kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe. Kama huwa mashhud, kamar da dai mutane na gani, ɗan ƙauye zaka suna son wannan kiɗe-kiɗe, da duk wani wanda bai da kaifi ilimin addini yana son shi, saboda yana jin daɗi a zuciyar shi. Fa amma sama'u shar'i, amma sauraren wani abu na shari'a kamar Alqur'ani ko wani abu da ya danganci shari'a, innahu ghadha'un tayyib li ahli al-ma'rifa, wannan abinci ne mai kyau mai tsarki ga ma'abota ilimi, ma'abota sani kenan, ulul albab. Kama akhbara Allah bidhalika fi qawli, kamar yadda Allah mulki sarki yake faɗa a cikin Suratul Ma'ida, yake cewa: wa idza sami'u ma unzila ila rasul, idan mu'minai suka ji abin da aka saukar ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan na Alqur'ani, tara a'yunahum tafidu min ad-dam, za ga idaduwan su suna kwararar da hawaye, mimma arafu min al-haq, saboda abin da suka gane na gaskiya. Wannan ya nuna cewa su kuma ahlul ma'arifa, ma'abuta ilimi da hankali, su kuma saurara Alqur'ani shike ciyar da zuciyarsu abinci, shike ciyar da rayuwarsu abinci, shine yake zama masu gaza. Wannan ya nuna cewa duk wanda kwakwalwar shi take da rauni, to wannan kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe shi ne zai riƙa zama mashi abinci. Amma duk wanda yake ma'abocin hankali ne da kuma cikakken ƙwaƙwalwa da kuma ma'abota sani, to wannan abin ba zai zama mashi abinci ba. Saboda haka ya sai mu gane shin wani irin mutane ne mu? Shin mutane ne waɗanda suke da ƙwaƙwalwa mai rauni wanda suke jin daɗin kiɗe-kiɗe da raye, ko mutane ne masu jin daɗin karatu Alƙur'ani da kuma abubuwan da suka shafi addini? Saboda haka ba kowane abu mai daɗi da rai ke jin daɗin shi ba ne yake da kyau. Akwai abin da rai ke yana jin daɗin sa, walau cikin abinci ko kiɗe-kiɗe, amma kuma bai da kyau, ba mai tsarki ba ne, ba kyau ba ne. Saboda haka hujjar cewa rai yana jin daɗi da waƙe-waƙe ba zai zama hujja na sauraron wannan waƙe-waƙen ba. Allah ya sa mu gani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Anna lil gina'i khawasun, waƙa tana da aibobi, ya ƙirga guda biyar Ibn al-Qayyim al-Jawziya ƙarƙashin wannan bayani na Abdullahi bin Mas'ud, dan ya nuna maka Abdullahi bin Mas'ud wato masani ne game da al'amari na zuciya, saboda me? Yana cikin fitattun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, as-sabiqun al-awwalun. Idan babban sahabin manzon Allah zai faɗi magana, to babu shakka wannan maganar akwai buƙatar ka yi tunani mai zurfi a kai. Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi nazarin wannan magana ta Ibn al-Qayyim al-Jawziya ta Abdullahi bin Mas'ud, cewa munafinci yana, wato waƙa tana tsirar da munafinci a zuciya kamar yadda ruwa ke tsirar da shuka. Sannan zikirin Allah yana tsirar da imani a zuciya kamar yadda ruwa yake tsirar da shuka. Abdullahi bin Mas'ud ya faɗi wannan magana a dunkule, sai ya ce to aibobi da suke tare da waƙa suna da yawa, ya ƙirga guda biyar. Na ɗaya, annahu yulhil qalba wa yasudduhu an fahmil qur'an wa tadabburihi wal amal bima fihi. Waƙa tana shagaltar da zuciya, saboda haka sai ta hana zuciya fahimtar Alƙur'ani, ta hana zuciya tadabburin Alƙur'ani, ta hana zuciya aiki da ma'anar abin da ya zo cikin Alƙur'ani. Waƙa tana sa wannan, kuma babu shakka gaskiya ne. Don haka sai ya ce fa innal qur'ana wal gina'a la yajtami'ani fil qalbi, da Alƙur'ani da waƙa ba sa haɗuwa a zuciyar bawa. Alƙur'ani da waƙa ba su haɗuwa a zuciya, lima bainahuma min al-tibadi, saboda suna kishiyantar juna. In ka lura, shi ita zuciyar ɗan adam kamar magnet ce, idan ta ji magana mai daɗi riƙe shi take tana maimaitawa. Saboda haka idan mutum ya mai da waƙa abin sauraro, to wannan zuciyar sai ta mai da waƙan abin maimaitawa, don haka sai ta nisanci Alƙur'ani. Falƙur'an yanha an ittiba'il hawa, shi Alƙur'ani yana hana abi son zuciya, yana hana abi son rai. Wa ya'muru bil ifa, Alƙur'ani yana umarni a tsare mutunci. Wa mujanabati shahawati, Alƙur'ani yana umarni a nisanci sha'awa, duk abin da zai kai ga sha'awa a nisance shi. Wa asbabul gayyi, da dukkan wani sababi na halaka. Wal gina'u, amma waƙa fa kishiya ce. Waƙa ya amuru bi diddi zalika, ita waƙa tana umarni saɓanin abin da Alƙur'ani yake umarni. Wa yuhassinuhu, Waƙa yana kyautata, yana sa maka ka riƙa sha'awar, wato abin da ya shafi son zuciya, abin da ya shafi sha'awa, abin da ya shafi sabubba na halaka, duk waƙa na kusantar maka. Don haka in ka lura, waƙa tana haɗa dukkan masharranta. Waƙa za ta haɗa ɗan ƙwaya, ta haɗa karuwa, ta haɗa kafiri, ta haɗa munafiki, ka gansu a zaure guda. Ashe kaga waƙa tana jawo abin da Alƙur'ani yake nisantarwa ne. Saboda haka yasa Abdullahi bin Mas'ud ya ce waƙa tana tsirar da munafinci a zuciya kamar yadda ruwa yake tsirar da shuka, domin tana nisantar da mutum wato daga abin da Alƙur'ani yake tsawatarwa gare shi, yake kwadaitarwa gare shi. Sannan ta kwadaitar maka abin da Alƙur'ani yake kyamatar maka. Wanda in ka dubi rayuwa ta dukkan mawaka, ka ɗauki duk wani mawaki a tarihi wanda ka sani, in ka dubi rayuwarsa sai ka ga akwai na ƙasa na fasikanci a tare da shi, wanda ko dai duniya ta shaida ko kuwa bata shaida ba, amma yana tare da wannan illa. Tana yiwuwa an sani, tana yiwuwa ba a sani ba. Kowane mawaki, ko dai ka samu ya shahara da shaye-shayen ƙwaya ko giya, ko ka samu ya shahara da liwaɗi, ko ka samu mazinaci ne tantagariya, ko ka samu yana ta'addanci. Ba ka samun waƙa mutum ya shahara a gare da ita alhali kuma yana riƙe da kamala, saboda ita waƙa raba ka take da kamala, tana jawo ma na ƙasa a rayuwarka. Wannan fa'illa guda ce da Ibn al-Qayyim Jawziya ya faɗa ƙarƙashin sharhin maganar sahabin manzon Allah, wanda shine Abdullah bin Mas'ud. Yace wa takzibi fi qaumin wal fujur fi qaumin. Sannan ita waƙa, yana cewa akwai malamin da ke bayani yana sharhin maganar Abdullah bin Mas'ud, ya ce as-sama'u yurisu ba'd an-nifaqi fil qaumi wal inad fi qaumin wat takzib fi qaumin wal fujur fi qaumin. Ita waƙa zaka ga tana samar da wato illoli daban-daban ga mutane. Wani mutumin waƙa tana samar da munafinci gare shi, wani mutumin waƙa tana samar da ƙaryata gaskiya, wani mutumin zaka ga waƙa ta samar masa fajirci. A dalilin waƙa ya zama fajiri, saboda a dalilin waƙa za a wayi gari mutum yana sha'awar rayuwar kafiri, yana sha'awar rayuwar mutumin da ya tabbata maƙiyin manzon Allah ne, amma saboda waƙa yana son wannan mutumin. Wa aktharu ma yurisu ishqa suwari wastihsanil fawahish wa idmanihi. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce to mafi yawa waƙa tana samar wa mutum sha'awar surori, kallon tsiraici da sha'awar alfasha. Wannan duk waƙa tana tare da shi. Kuma zaka gani in aka ce ma mawaka ne, to dama fasikanci tare da su ba wani abu ba ne sabo, kowa ya sani. Sai ya ce bi saqalil qur'ani alal qalbi, ya ce waɗannan abubuwa da muka ƙirga suna sa alqur'ani yayi nauyi akan wannan zuciyar, saboda ita zuciyar ta ɗauki abubuwa na saɓon Allah masu yawa, don haka alƙur'ani ba zai iya zama a kai ba. Wa yakrahuhu ala sam'i, don haka sai a kai ga lokacin da musulmi ne, amma idan aka sa ƙira'a ta alƙur'ani sai kaga ya fara ƙyamarsa, baya so, saboda zuciyarsa waƙa ta riga ta yi masa lahani, ta dasa munafinci a ciki, don haka alƙur'ani ba zai iya zama ba. Mutum nawa ne wanda za ka samu bai sha'awan alƙur'ani, da zaran an sanya karatun alƙur'ani wallahi hankalinsa tashi yake, bai so. Mutum nawa ne za ka samu a motarsa akwai kaset na waƙa sun kai guda 100, amma ba shi da tilawa ta alƙur'ani, kaset na tilawar alƙur'ani guda ɗaya babu shi. Kuma da za a buɗe rediyo ya ji alƙur'ani ake karantawa, kashewa zai. Amma fa waƙa ya haddace na musulmai da na kafirai bila adadi. Shine Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wa haza ma'anan nifaqi, ai wannan shine ma'anar munafinci. Ko akwai wani abu daban? Kana musulmi, zuciyarka an wayi gari shedan ya ƙwace, a maimakon a samar da imani a cikinta. Wannan ba shine munafinci ba? Kuma haka ne. Wannan illa guda kenan. Yace illa ta biyu, fa inna asasan nifaqi an yukhalifa adh-dhahirul batina. Ai asali munafinci ya ginu ne akan cewa ka bayyana sabanin abin da ka ɓoye.
Shine munafinci. Sai ce to in ka dubi mawaƙi, sahibul gina'i baina amrayni, duk wani mawaƙi akan haka yake. Mawaƙi zai faɗa ma magana kana jinta kamar hikima ce, ƙarya ce. Zai faɗi magana mai kyau, kowa yana sha'awarta, amma shi yana akasinta. Saboda haka magana ce zai faɗa don jan hankali, amma yana cikin waɗanda suka fi nisantar wannan abin da yake magana a kai, ko da akwai hikima cikin maganarsa. Ya ce fa innahu yuzhiru ragabata fillahi wa daril akhirah. Mawaƙi yana iya nuna maka yana sha'awar abin da ya shafi addinin Allah, yana sha'awar abin da ya shafi lahira, ba mamaki waƙarsa ta shafi wa'azi da sauransu. Amma ya ce duk da haka qalbuhu yagli bi shahawati, zuciyarsa tafasa take da sha'awa, wa mahabbatu ma yunafi ad-din min al-lahwi wal alati, tana cike da abin da ke kawar da ainihin wato imani, yake kawar da addini, abin da ya shafi wato shagalta da kuma abubuwan da suka shafi fasikanci. Yace na uku, fa inna min alamatin nifaqi, daga cikin alamomin munafinci wanda Alqur'ani ya tabbatar da shi, qillatu zikrillah. Allah ya gaya mana a cikin Alqur'ani, munafikai suna karanta zikirin Allah, wato zikirin Allah kaɗan ne gurin munafikai. Yana cewa la yadhkuruna Allah illa qalila, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Munafikai ba sa zikirin Allah face kaɗan. Sannan idan sun tashi zuwa ga sallah fa, idza qamu ila salati qamu kusala, wal kaslu inda al-qiyam ila salati wa nafr salati. Munafikai suna kyamar sallah, suna gudun sallah. Sai ce wa hadhihi sifatul maftunina bil gina'i. To ka dawo ka dubi wanda ya jarabtu da jin waƙa, ka tabbata waɗannan siffofinsa ne. Wanda ya jarabtu da jin waƙa yana da wahalan zikirin Allah, abu ne mai wahalan gaske ya yi zikirin Allah, saboda waƙa da zikirin Allah ba su haɗuwa. Sannan al'amari na ibada zaka ga yana da nauyi kansa. Sai ya ce na huɗu, wa aidan almunafiki yufsidu min haisu yadhunnu annahu yuslih. Munafiki yana barna ta inda shi yana ganin kamar gyara yake yi. To in ka dubi waƙa haka nan take. Sahibu sama'i yufsidu qalbahu wa halahu min haisu annahu yuslihuhu. Ya ɗauka yana gyara zuciyarsa, alhali kuma bata zuciyarsa yake. Yace wal muganni yad'u al-qalba ila fitnati shahawati wal munafiq yad'uha ila fitnati shubuhati. Na biyar ya ce ta inda waƙa da munafinci suke da alaka, ya ce ita waƙa tana kiran mutane zuwa ga bin sha'awa. Munafiki fa yana kiran, wato yana kiran mutane zuwa ga fitinar shubha, ya kawo ma rikita rikita akan al'amari na addini. Kaga suna da alaka kenan. Saboda haka Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce maganar Abdullah bin Mas'ud magana ce ta gaskiya, kuma duk mutumin da ya nazari kanta zai tabbatar da haka. Yayi magana mai tsawon gaske wanda ya ɗauki shafuka sun fi 20 yana sharhi akan maganar sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya masa kayya da alkhairi. Ya ɗauko bayanin al-Imam ad-Dhahhak, yana cewa al-gina mufsidatun lil qalbi musqitatun lirabbi, wanda wannan yana cikin malaman farko. Waƙa tana barna ga zuciya, sannan tana sa mutum ya samu fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka tsare mu.